Yaya annabi yake kankan da kai a gida kuma? Yaya kankan da kanshi yake a gida, sallallahu alaihi wasallam? An al-Aswad bin Yazid qala su'ilat Aisha, an tambayi na Aisha, wa ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi, me annabi yake aikatawa a gidansa? Qala, tace kana yakunu fi mihnati ahli, annabi yana kasancewa cikin hidiman iyalansa. Fa iza hadaratis salatu, lokacin sallah ya zo, to kama, sai ya bar hidiman iyali, ila salati, ya tafi zuwa
sallah.
To haka ya kamata mu zama. Ya ku mazaje, ya ku ma'aurata, ku dinga taimakawa iyalanku hidima, musamman da safe, musamman da safe yara za su tafi makaranta, ka kama wasu ka musu wanka. Ba da Yusuf ka gaji wani ya ce ta na ba za ka yi kamar ce je ki haɗa kayan abinci, eh, zan dinga turo musu kina shafa musu mai, ko kuma dinga wanko su ina shafa musu mai.
Idan da yara, Inda yara kuma manya.
Eh. Yawa, to kaga sai su kama wannan. In akwai yara da suka girma, kaga sai su kama mata wannan. To amma ina nufin yaran su ba su isa su yi tallafi ba, sai dai a tallafa musu. Gashi kana jiran ta yi musu wanka, ta shafa musu mai, ta sa musu kaya, ta ba su breakfast, kai ma kana jira. Wani kawai sai ya haɗe, yana cikin bargo sai ya ɗan miƙo kansa. Ina ma na ɗan sanyi sanyi. Har yanzu baki abin nan ba, aiki wajen 10 akan mata ita kaɗai. Ba haka ba ne. Ya kamata ka tsaya ka tallafa mata, bari musu wanka yau. Eh, ke kuma gobe ki yi musu, ni in shafa mai, bari in goge musu uniform ɗin. Wani yana jira ita ce za ta yi guga. Yanzu wani irin wulakanci ne zaki bar yara da kaya babu guga, kuma na tafi da su haka? Wani aikin ci mutunci. To kai ba za ka goge ba?
Na goge.
Wallahi wani ba zai goge ba.
A da yawa.
Wani shayi, wannan shayi, shayi arha ne. Ka san dai a cikin girki shayi da yara ya soka soket ɗin ko ya kunna gas.
Akwai ma ruwan tin ma yana flask.
To wani ma ka ji ruwan tin ma yana flask, ba zai haɗa ba, balle a ce har ya haɗa da ita gaba ɗaya. Wannan wani irin ci baya ne. Annabinku ba haka yake ba. Kana fi mihnati ahli. Wani kuma zai dawo da wuri-wuri. Ka dawo da wuri, matarka tana ta preparation. Eh, ce kawo ganyen nan bari in yanka miki. Ko yanzu jama'a, wanda ya taimaki matarsa a nuna mana shaidan ya taimake ta. In ka fito waje a goshi ne za a nana ba a ce to ga wani asararren namiji ko ba fitowa zai ba. Sannan ma inda zai fito din, aikin shugaban halitta ne. Saboda haka dan Allah mu dinga taimakawa matan. Wallahi suna ƙoƙari ba na wasa ba, suna shan wahala ba na wasa ba. Eh, su ji da kai, su ji da 'ya'yanka, duka aikin su ne. To a dinga ɗan taimaka musu, domin shugaban halitta yana cikin masu taimakawa iyalansa. Allah ya.